Gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani. A kan tashar tauraron ɗan Adam ta StarTimes a channel DTT 142 da DTH 414. Ina 'yan uwa ma'abota shirye-shiryen Hausa, tashar talabijin ta Kaftan TV ta yunƙuro da ƙarfinta domin gamsar da ku. Tashar Kaftan TV, sabuwar duniya a tare da ku. Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani. A kan tashar tauraron ɗan Adam ta StarTimes a channel DTT 142 da DTH 414. Ina 'yan uwa ma'abota shirye-shiryen Hausa, tashar talabijin ta Kaftan TV ta yunƙuro da ƙarfinta domin gamsar da ku. Tashar Kaftan TV, sabuwar duniya a tare da ku. Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani.
To jama'a masu kallon mu a daidai wannan lokaci, assalamu alaikum, barkamu da warhaka, sannunmu da sake kasancewa da ku a cikin wani shirin, wato Siyasar Mu a Yau, wanda ke zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Shirin Siyasar Mu a Yau shiri ne da ke tattaunawa tare da 'yan siyasa da kuma ba su dama domin tallata hajarsu da kuma sayan lokaci domin bayyana ra'ayoyinsu ko kuma kalubalantar a wani abun da ake suke ganin cewar an yi ba daidai ba, ko kuma isar da sako ga su al'ummomin da kuma zuwa su sai tallata hajar su domin gaya wa al'ummar mazaɓunsu irin ababe da za su iya kamfato musu na dimokuraɗiyya idan sun zaɓe su a madafun iko a maza wato daban-daban. Yau ma kamar kullum sunana Abdul Fattah Hassan da saba kasancewa da ku kuma zan jagoranci shirin, inda a yau shirin zai iya cewa ya samu wato kallabi tsakanin rauna, wani da mai cewa da na cewa ita ce ta farko, ashe yanzu ma iya cewa ita ce ta mace ta biyu a cikin shirin, inda muke tare da wato Hajiya Hauwa wato Mai Musa, wanda ta fito ne daga jihar Borno kuma ta riƙe wato madafun iko, ta riƙe makamai daban-daban a jihar Bauchi, wanda ma har ta a jihar Maiduguri, wanda kuma har ta taba wato yin kwamishina na mata da kuma walwala a can dai duk a jihar ta Maiduguri. A yanzu kan kafin shirin ya ci gaba kuma kafin gabatar muku da ita, za mu je hutun rabin lokaci, alabashi da muka dawo shirin sai da wala sai mu ce a dakace mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Kaftan TV na Hausa.
Mata maza duka sai ku kamo.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Tsofaffi sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Har da matasa duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
'Yan mata sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Yara ƙanana duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Mu shirye-shirye muke a kullum. Kowane fanni na rayuwar ku mu a shirinmu muna taɓawa. Kaftan TV na Hausa, gama nan mun fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Eh, Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Kaftan TV na Hausa.
To madalla masu kallon mu, barkanmu da dawowa ta cikin shirin siyasar mu a yau wanda ke zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja, inda yau shirin ya samu bakoncin wato Dakta wato Hauwa Mai Musa daga jihar Borno ta Maiduguri. Ranke daɗe, wani miki barka da zuwa.
Oh, thank you.
To sannu fa.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim.
Na'am.
Ina farin ciki zuwa wannan Kaftan Radio TV to grant an interview.
Na'am.
My pleasure.
To masha Allah, muna godiya sosai.
Thank you.
To gidan talabijin ma yana miki na Kaftan TV, muna miki barka da zuwa cikin shirin siyasar mu a yau.
Thank you.
To alhamdulillahi, yau za mu yi dubi ne dangane kasancewar ki wato a jimimmiya kuma kwararriya wanda take da kwarewa, wanda ta riƙe mukamai daban-daban a jihar Borno ta Maiduguri, wanda kuma kin riƙe abin shafi kwamishina na mata a jihar ta duk ta Maiduguri, wanda kin yi ayyuka da dama kamar yadda aka turo mini tarihin rayuwarki, na bibiya tun daga farko har ƙarshe, na bibi wasu ma wanda suke 'ya'ya ne da jikoki duka ta ɓangaren ki, domin dai duka wai in samo su ababen da muke ganin cewa za mu zakulo domin amfanin al'umma. Inda a yau maudu'in namu za mu yi magana ne akan wato gudumawar mata a siyasa, wanda idan muka ga cewar zaki ga sau da dama ana wato ana barin mata a baya wajen wato amfanuwa ga demokuraɗiyya. Menene amfanuwa da demokuraɗiyya ɗin nan? Shine yadda wato mata suke barin 'ya'yansu, wasu ma suna shayarwa, zaki su je sun taru a kan layi, wasu kuma sun je su suna ta wato sun bar girki, wasu ma sun bar ayyukan gidajensu na yau da kullum, sun zo sun tsaya a kan layin zaɓe. Amma daga baya kuma sai ki ga an manta da mata din, sai dai daga baya kuma idan shekara 4 ya zo a ƙara zuwa a yaudari mata da Indomi ko wani sabulun wanka ko dai makamantansu. Kafin mu shiga cikin maudu'in gadan-gadan, idan kika kalli mata a siyasar Najeriya, za mu iya cewa siyasar Najeriya yana tafiya da mata?
To, alhamdulillah. Thank you so much for these questions.
Na'am.
A gaskiya da an ce akwai this 35% affirmative action wanda an ce za a taimaka mata. An dan fara.
Na'am.
For instance, lokacin tenure ɗin gwamnatin da ya wuce, kamar yanzu let me give you an example na Borno State, at a point akwai mata kwamishinoni guda huɗu, a permanent secretary sun kai biyar, a SSA suna nan da yawa.
Na'am.
But da aka zo aka ce ana neman wannan 35% affirmative action din, ana neman kare, sai ina ji ba a samu karbuwa sosai a wurin National Assembly ba. So wannan ya dan kawo tikas sosai.
Na'am.
Mata, they are very keen, they are very interested, suna so su yi siyasa, but matsalolin shine ba financial empowerment.
To.
In ko mace tana so ta yi vying for wani political post, sai ka ga ba ta da kuɗin da za ta fita ta ma yi poster, balle ta tara mutane a shiga su campaign din.
Na'am.
And kuma in ka duba party structures, ba a kare mata alone.
To.
For example, yanzu in ka duba party structure ko a wani state ne ko kuma at federal level din ne, bai fi a ce national woman leader ko deputy woman leader.
Na'am.
That's the only person da za a, amma ba ka taba ga mace wai ta zama national chairman ko kuma wani state party chairman ko wani big political office haka dai a party structure ma mata ba sa nan.
Na'am.
The only thing they do is sometimes in aka je a ce councillor, wannan ma da kyar. Akwai time da kamar yanzu a Borno State aka ce in every local government A sa mace ɗaɗɗaya, wa'yansu biyu biyu, kamar doka ya zama dole an yi squeezing ɗinsu sun shiga. Amma an ce su saya form su fita su je su yi campaign, sai ka ga ba sa samun karɓuwa. So there are so many factors responsible for this. Ɗaya, ba su da kuɗi da za su siya, don siyasan yanzu an da shi kamar abin kasuwa ne. Biyu, ba su da abin da za su fita su sayi kayan siyasa, a yi campaign, a yi mobilizing. Na uku, mazan ma ba su ba mu space ba. Duk da in an ce zaɓe za ka ga mata sun fito. Mata are very keen, they are very interested, but ɗaya, rashin ilimi ma akwai. Biyu, lack of resilience training. Sai kai haƙuri, Hausan na baya fita sosai.
Lallai ka.
Da tsoro. Ba confidence din a fita a saya a yi campaign, a yi magana, a samu support. So duka wayannan abubuwan sukan kawo matsaloli ma mata. Then biyu, issue din culture. Maganan addini, maganan culture mu bata ba mata dama, mu especially a arewa, su fito su yi vying for wani political post. Ba a encouraging mata a irin wannan. So irin wayannan matsaloli da yawa kan kawo musu cin baya. Yes.
To, idan muka duba har yanzu dai, akalla kin yi kin mana shimfiɗa da kuma tsokaci dangane da yadda aka bar su mata ɗin a baya a wajen musamman ma mukamai daga ita gwamnatin tarayya zuwa gwamnatin jihohi gabaki ɗaya. Idan muka duba mu waiwaya lokacin da kike, wato lokacin da kika samu matsayin shugaban ma'aikatar mata a jihar ta Maiduguri, ma iya cewa dama akwai wasu kudurori da yake da shi na cewar a rayuwa idan Allah ya baki dama yau kika samu wani matsayi, kina ganin ga hanyar da zaki bi domin inganta rayuwar mata da kuma walwalansu da jin daɗin su. Lokacin da kuma ki tsinci kanki, ma iya cewa wasu abubuwa ne kika yi wanda kika inganta rayuwar mata?
To, alhamdulillah, irin gwamna da muke da shi a that time din, akwai this skill acquisition training wanda zai koyarwa mata sana'o'i.
Sana'o'in hannu.
Sana'o'in hannu, irin su saka, irin su injin taliya, something that za su je su yi training wanda zai empowering ɗinsu, so that at the end of the day they will have something to su ma su je su kafa nasu. So tailoring da yawa an yi training mata a irin wayannan hanyoyi.
To, amma a lokacin da kike, ok, duka wannan a lokacin ki ne da kika kawo. To, lokacin da kike yin kike kwamishina, wasu ma'ana wasu matsaloli ne kika ga cewa lalle lalle matan nan suna da bukatan a ma'ana gwamnati ya zama ta an kusanto su da su zuwa ga gwamnati domin a ga an taimake su?
Mu abin da muke so shine duk wani decision da za a ɗauka, mu especially issues da ya shafi mata, ya kamata a yi da su. Mu mata mu muka san ciwon mace yar uwarmu, mu muka san me ya kamata a yi musu a taimaka musu. So this government yanzu da muke da shi a Borno, Governor Zulum has done a lot to mata. Yana ƙoƙari ya yi discouraging irin matan siyasa suna bin office office suna roƙon kwangila ko suna bara. Akwai wani microfinance bank da ya buɗe, aka ba su soft loan, kowa ya je nemi sana'an da zai iya yi. Wayansu suna kiwo, wayansu sun shiga noma, wayansu da into knitting. So he has empowered them financially, ya taimaka musu. So wannan has gradually reduced, more especially youth ɗinmu da suke irin aikin ECOMOG. Yanzu you don't see them on the street because they have been empowered. In ka kula yanzu, in ka shiga Maiduguri, irin a tare mutane ana cewa irin yan ECOMOG suna ihu suna roko. Yanzu gradually babu shi a Maiduguri. Dukkansu an ba su kuɗi, take off grant, sun fara sana'o'in da za su iya yi su taimaki kansu. Alhamdulillah, da doing well.
Wani irin gudumawa ake sa ran samu daga wajen mata matuƙar ana damawa da su a siyasance?
Alhamdulillah, in aka sa mata a siyasance, honestly, in aka zo zaɓe, yakan yi wuya su ci. Very few suke iya su samu su je su siya poster, su yi vying for wani post, su yi kaza.
samu nasara.
Sai dai irin appointive positions akan bayar. Amma elective one din, for example, yanzu a Borno we have only one House of Representative wanda yake representing a Borno House of Reps. We have only one female. A House of Assembly for now ba mu da shi. But with time muna fata gwamna mu gwamna ne mai adalci, gwamna mai tausayin mata, mai tausayawa talakoki. Za a buɗe space, za a ba ma mata dama su fita su je su sayi form, Su yi vying for elective post.
Na'am, to amma kina ganin cewar akwai gudumawar da mata za su iya bayarwa a lokacin zaɓe? Misali a ce a'a, ai dama mata an san ƙuri'u kusan a wajen mata yake, su za su wani gudumawa kike ganin mata suke taka rawar gani, irin taka rawar da wanda suke contributing a cikin ma'ana wato tafiyar ta siyasa ɗin kanta?
95% of zaɓe da ake yi a Najeriya,
To, har 95%.
Wallahi mata ne. The moment in an je an ce akwai taron mata, za su bar duk wani aikin da suke a gida, su bar yara, su bar aikin da suke gaba ɗaya, su fita su je su ga cewa an yi zaɓe. As early as yet in an ce su fita, they will queue up su tabbatar sun yi casting kuriyansu ma wanda suke so. So kamar yanzu akwai wani organization, HUM, HUM, Home National Support Group. This NGO is being created by Barrister Hadiza Uwani Mustapha. Ita ce former registrar na Supreme Court, ta yi retire. Ta ga cewa ya kamata ta yi supporting Asiwaju Bola Ahmed Tinubu as president na Nigeria under APC, da kuma mataimakin shi who is from Borno as vice president and all APC candidates. She was able to secure office, ta biya kusan 10 million ta yi renting wannan office din. Ta ba da kusan 6 million, ana kan renovation. By tomorrow za mu yi inviting ɗinka ka je ka ga wannan office din in Allah ya yarda.
Masha Allah.
So we have gone out, muna da zone in all these six geopolitical zones. Muna da coordinators. Muna da in 36 states na Nigeria, we have women leaders that are going to mobilize mata su je su yanka kati, kuma su tabbatar lokacin zaɓe sun fita sun je sun zaɓi wanda suke so. So we've done very well in this area and we are still on it. Sometimes wayansu sun je sun yanka katin, ba su koma sun je sun karɓa ba. So yanzu muna bin ward by ward, unit by unit, local government by local government, state by state, mu ga cewa mun yi mobilizing mata. Wayanda suka yanka suka karɓa, masha Allah. Wayanda ba su samu sun karɓa ba, we want them to go and collect their cards so that by the time zaɓe ya zo, za su je su jefa APC. Because Asiwaju Bola Ahmed Tinubu and Kashim Shettima, mun ga cewa, for example, in a campaign din Asiwaju, he's using Lagos as an example. He has done very well a Lagos, kuma abu ne wanda anybody can go and see and verify. So also a Borno, shi Senator Kashim Shettima ya gina makarantu da yawa, an yi hanyoyi, an yi su borehole, an yi schools ma yara. Idan ka je ka duba, ba wani abu ne da wani zai yi karya a kai ba. So these are leaders wanda by the time in Allah ya taimake mu suka samu suka ci, za su taimaka 'ya'yanmu su je makaranta, youth su samu aiki, mata ma kuma they will have something to do.
Menene babban aikin ita wannan home din, Home Support da kika yi maganin cewar wannan a ita gidauniyar taku?
Aim din wannan home din is to support this movement na Asiwaju Bola Ahmed Tinubu, Kashim Shettima ticket da kuma any other candidate a APC, mu ga cewa sun ci. So we are going to the grassroots level to mobilize mata su fita su zo su yi zaɓe.
Na'am, shine ayyukan ku. Na'am, to baya ga wannan, idan muka duba matsalolin da wato Najeriya take ciki, me wani tsammani kuke da shi, wani hope kuke da shi akan gwamnatin da ta zo domin ganin cewar an warware wasu 'yan matsaloli, musamman ɓangaren mata, a ringa bawa mata damammaki wanda za su iya su ma za a ringa damawa da su, a ringa jin su?
To alhamdulillah, when you have a government that is capable, yana da ability da zai delivering, yana da ability da zai turning economy din for the betterment of the life of the citizens at grassroots level. Insha Allah mata ma will benefit from wayannan programs.
To idan muka duba, mu koma jihar da kika fito, jihar Borno, wanda shi Bola, wato shi Baba Gana Umara Zulum yake gwamna, wanda yake yayi shekara 4, yana ƙoƙarin cike shekara hudunsa da ya a farkon wato a tenure ɗinsa. Ya ake kalli ayyukan shi da mai girma gwamna yake, musamman ganin cewar ita wannan jiha din ta yi fama da tashi-tashi hankula na yaƙe-yaƙen Boko Haram da dai matsalan wato rashin tsaro, da kuma yadda aka samu kwararan 'yan gudun hijira, da yadda aka samu marayu, wanda mun ga kwanan nan a cikin satin nan ya kaddamar da shirin mayar da yara, san yara a makaranta, marayu da yara marasa galihu da dai makamantansu?
Alhamdulillah, tun da aka fara issue din Boko Haram ɗin nan, tun da ya hau as governor, shi Professor Babagana Umara Zulum, he was there with mutanen shi. Duk da ana cewa ana kai hare-hare, 20, this 27 local government da muke da shi, duk inda ya ji an ce gashi ana rikici a nan wurin, komin dare ne zai ɗauki motan shi personally zai je can.
A kai musu taimako na asibiti, a kaiwa this 27 local government duka ya zagaya. Ya yi kokari an gina makarantu, ya yi kokari an yi hanya. Sai ya ga cewa to wayannan IDPs da duka suka taru a Maiduguri suka zauna, gwamnati kaɗai ba za ta iya yi ba. Ya yi kokari ya yi relocating ɗinsu back to the local government areas. Aka yi kokari aka yi providing irin this Civilian JTF a taimaka da tsaro a kauyukan, so da talaka zai iya je ya noma, a samu abinci a ci. So ya ce in har muka zauna Maiduguri, all of us a Maiduguri, to wa zai noman? Ina za a samu abinci a ciyar da
al'umma?
Al'umma. So because of this, ya ce kowa ya koma gida, kuma an riga an yi, an kai su gaba daya, an tallafa ma wayanda bai da su, wayanda suke da kayan ake neman kayan noma bukata, duk an taimake su, an yi relocating ɗinsu. Yanzu da back into their various local government.
Na masha Allah. Baya ga wannan kuma, sai wani bangare ke ganin cewar shi gwamna din yana kokari a kai?
Honestly, ni ban taba ga gwamna irin shi ba ma. In every sector of the economy is doing very well. Yes, shi mutum ne wanda yana da zafin yin aiki, kuma mutum ne wanda yana so ya ga cewa talaka is comfortable a kauyen sha inda yake, ya samu ya yi noma, ya samu tsaro, ya taking care of his family. So yana taimaka musu in so many ways, honestly.
Na'am. Masha Allah. To idan muka dawo siyasar kasa, idan muka duba kusan kamar da a farkon jawabin kin yi maganin cewa kusan an bar mata din a baya, wanda har kin kawo misali na wanda take da a matsayi na wato a nan national level, cewa wata member take representing House of Reps a nan wanda take wakilta daga can Borno. Sannan idan muka duba a zaɓukan da aka yi na fidda gwani wanda aka yi, wanda aka zazzaɓi waɗanda za su yi takara da dai makamantansu a kan faɗin Najeriya, mace ɗaya tilo ita ce wanda ta samu wato tikiti na tsayawa takara na matsayin gwamna, wato ita ce Aisha Binani daga jihar Adamawa. Ya yake kallon wannan nasara din? Za ki cewa wannan ya nuna cewar shine free and fair election wanda aka yi na zaɓukan fidda gwani, wanda za a iya cewa an bawa dama, sannan kuma ba a toyewa mata haƙƙinsu ba, ba a danne musu ba, tun da dai su ga abin da al'umma suke so aka ba su?
Alhamdulillah, she have tried her best. Ita Binani na Adamawa ta fita campaign door to door, house to house, neighbor to neighbor. And because ita a constituency ta yi aiki wanda zai taimaka a talaka. For instance, there are so many support da ta ba ma mutane, ta taimaka musu. So in an ce a zabe ta, this is somebody wanda a constituency ta yi kokari, maybe an gina asibiti ta, I know ko wani ambulance da ta yi providing duk wani mutuwa a ward ɗinsu ko ward ward ne, about five ambulances ta bayar a kai irin su jana'iza. Youths ta kwashi wa'yansu ta ba su aiki, mata ta yi empowering ɗinsu. So these are the kind of people wanda tunda an musu taimakon, an ce fito a zaɓe ta, ai za su zaɓe ta. Amma in baka musu komai ba a grassroots din, kana magana ba za su kula ka ba. Mata kuma suna da alkawari, in an ce za su yi, za su yi. So the few da ta taimaka ma yaran su suka samu aiki, da kuma dan abubuwan da ta yi a local government da wards ɗinsu, sun ga cewa ashin aka bata dama, she will deliver better than abin da ta yi yanzu ma. So ni ina ga kamar wannan ne yardstick da aka using ta samu ta ci zaɓe.
Na'am. To amma kuma kina ganin cewa za ta iya kai labari a zaɓen 2023?
Insha Allah. Abin da ya sa ta ci yanzu har ta buge about 3 or 4 maza da suka yi contesting da ita. Har yanzu she's going to win in Allah ya yarda.
Na to masha Allah. To bari mu kara koma ga abin da ya shafi su mata din karan kansu. Wani yunkuri ke ganin cewa mata za su iya, wato ma'ana idan na ina so in kawo wani abu ne wanda zai zamo yanda matan, ma'ana ya zama cewar kaman ana ba su, ma'ana ba a tafi an bar su ba. Misali, kamar da na gaya miki a baya, na gaya miki cewar sau da dama mata sukan zo su sha wahala wajen yin zaɓe, wajen wasu ababe na shan wahala, amma kuma daga ƙarshe kamar mota ne sun tura ta ta batta da hayaƙi. Sai dai kuma bayan shekara 4 sai a zo ana ba su omo da sabulu, ana ta ce musu a'a su zaɓi ne, ko kuma ana raba musu naira 2,000 suna sai da ƙuri'unsu. Me za ki menene fahimtar ki dangane da wannan?
To a nan akwai, kasan sometimes not all the state governors, wayansu gaskiya suna kokari. In some areas zaka ga wayannan matan maybe ba su da qualification, ko da ana so a ba su appointment din ba, in ba an je an yi karatu ana da dan diploma ko dan first degree ba, ko kana so ka ba su matsayin, in wanda bata yi karatu ba zai yi wahala. Shi yasa ake settling ɗinsu da empowerment abubuwa, sana'a, skill acquisition, su je su koya sana'a, so that at the end of the day aka yi training ɗinsu suka koyi wannan sana'an, Sai a sayi kayan aiki da suka koyan, sai a basu. Sai kuma a dan basu dan token su je su yi renting shop, su je su fara wannan business da suka koya. Wayanda kuma suka yi karatu, yawanci zaka ga an basu, few of us an ba mu commissioners, about four at a point we were commissioners mata. Then about five again, they were permanent secretaries. So these are the positions da ake dan compensating ɗinsu da su. Amma wayanda ba su yi karatu din ba, sai dai through skill acquisition a tallafa musu su je su yi sana'a ko su je su yi noma.
Za a iya taimakon su.
In wayanda suke noma, ana taimaka musu da su taki da ɗan kuɗi da za su je su hayan abin noman da mutanen da za su taimaka musu a noman da ake biya ɗin nan. So ana ƙoƙarin, more especially a Borno, ana ƙoƙarin haka.
Na masha Allah, bincike ya nuna cewar da yawa 'yan Najeriya wasu ma sun gaji da wannan demokuraɗiyya da kuma siyasa ɗin nan. Wasu ma wanda suke ganin cewar ana ta kiraye-kiraye a je a yanki katin zaɓe, har lokacin da aka zo aka yi ta fitowa ababe daidai a kowa ya ringa zuwa yana ta yankan kati din, kamar yadda kika yi magana cewar wasu ma sun je sun yanki katin, ba lalle ne su koma je su karɓi wannan kati din ba, ya zamo an yi asararsa. Wani ne kira kuke yi domin wayarwa mata kai don ganin cewar zaɓe da za a yi yana da muhimmanci, domin shi ne yake canza wato shugabanci, yake kuma tabbatar da adalci da dai makamantansu da abubuwan da ya kamata a ce mutane sun san shi?
Shi yasa yanzu zaka ga this support da muke so mu yi ma Asiwaju Tinubu, Kashim Shettima ticket da yan yau da APC candidate. Akwai so many political movements, organizations da suka fito, amma na home is different, different in the sense that namu at least muna da structure on ground in all the six geopolitical zones. Muna da office, muna da coordinator, muna da secretaries. In all the 36 states of Nigeria muna da woman leader. So we are going to have a meeting. We've already planned ya za mu yi. So za mu je state by state, local government by local government, ward by ward, up to the units. Mu ga cewa mu yi mobilizing mata su fito su yi zaɓe. Idan ba su fita sun zaɓi wanda suna ga zai yi musu aiki ba, to amfanin yankan kati ma babu. So we are still on the mobilization process. Most of them have collected their cards. Yanzu muna sake mu yi encouraging wa'anda ba su fito sun je sun karɓa ba su je units din su je su nema. Kowa ya tabbatar akwai wani form da muka yi designing, wacce ta karɓi kati ta yi attaching NIN nan ɗinta da ID card ɗinta, mu yi photocopy mu gani, so that by the time zaɓe in ya zo, then mu ce komin wahalan shi, ai na rana ɗaya ne zaɓen. A fita, dama mun saba fitowa, mu fita mu je mu yi zaɓe. Wata rana Allah zai ba mu sa'a, za a yi considering mata. To ni dai roƙon da nake yi shine mazan Allah ya sa su dan buɗe space su yi encouraging matan su fita. We're not trying to compete with them, but we are your brothers keepers. Matan ku ne, 'ya'yan ku ne, kannen ku ne. In aka taimaka mata, za su taimaka families. 'Ya'ya za su je makaranta, mata ne suke kula da su. So in aka bar su suka fito, at least in aka ba su ko da appointive position din, zai taimaka musu greatly.
Na'am, to masha Allah. Baya ga wannan, idan muka duba ɓangaren su mata ɗin karan kansu, ya zuwa yanzu wasu matsaloli ne wanda ke ganin cewar a siyasance ya kamata a tallafa wa mata? Misali, menene babban matsalan da ya kamata a taimaka wa mata ɗin, musamman ma wato ganin cewar su ma dai ana tafiya tare da su?
Yanzu ka duba irin wayannan movement mu ya ga Asiwaju Great Women Nigeria Movement da su sauran, at the national level, sai ka ga akwai very few mata wanda su suka yi karatu, suke da positions, suna aiki. In an ce a dan contributing, a ce kuɗi, suna iya su yi contributing wani abu su ga cewa an taimaka wannan organizations din. Amma ita mace da take grassroots, take kauye, ba ta da ma sana'a, dan abun da za ta iya ta yi noma bai fi wanda za su ci a familin su ba. Wanne ne za ta iya ta yi contributing ma party har a ce this is her support? Her only support is to come out, mu yi mobilizing ɗinsu su fita su je su yi zaɓe.
Na'am, shine kawai abin da za su iya yi.
For now, yes. Zaɓe din is the most, in ba su ci ba, to ina za a samu a yi wani abu?
Lalle fa.
Dai yanda mata suke fito su je su yi zaɓen, at the end of the day ya kamata su ma a duba su daidai iyakan gwargwadon abin da suka karanta or according to abin da suka koya, a taimaka musu. Then this will empower them su kula da iyalinsu.
To zuwa yanzu ya ke kalli yadda mata suka fita suka je suka yi rijista, suka karɓi katin, suka kai suka rijistan zaɓe? Tunda na san a yanzu dai ba fara raba katin zaɓe din ba.
Ya kuka kalli fitowar mata, ma'ana a iya cewa a kiraye kiran da kuka ringa musu, kwalliya ta biya kuɗin sabulu?
Eh, alhamdulillah, yes. Da sukan ce, to me ne ma amfanin zaɓen idan mun fita mu sha wahala, at the end of the day ba mu magi, magin ma a irge baya kai leda ɗaya, then maybe 1000 or 500. Sai muka ce a'a, yanzu siyasan ta canja. With Asiwaju Bola Ahmed Tinubu and Kashim Shettima, insha Allah abubuwa za su canzu. Kun ma fara ganin canji. Kun ga yadda Lagos yake, kun ga yadda da Maiduguri, despite all abubuwa na Boko Haram ɗin nan, ku duba Maiduguri har yanzu gwamnan mu nan 24 hours yana nan tare da mu. In abu ya faru, ko suna ne, ko mutuwa ne, ko bom ne ya ji a wani waje, he is always there with us. Idan ba mu sake zaɓen su sun koma ba, this will not continue haka din. So yanzu sun gane, sun fahimta. So most of them sun karɓi katin, yawancin su sun yanka, wayansu ba su je sun karɓa ba. So we are going out for the third time yanzu, mu je mu sake gaya musu cewa ba amfanin ku sha wahala ku yanka kati ba ku je kun karɓa ba. In kun karɓi kati ku, it is this card. Ba wani wanda zai ba ku 1000, 5,000 ku sayar musu kati. Ku je ku zaɓi wanda ya dace zai yi muku aiki, 'ya'yanku su je makaranta su samu aiki. So suna fitowa sosai, alhamdulillah, suna fitowa.
To shi Kashin Shatima, wanda yake tsohon gwamna ne kuma sanata kuma dan wato mataimakin dan takarar shugaban kasa a jam'iyyar APC, wasu irin ayyuka yake kike ganin yayi a lokacin da yake gwamna na jihar Borno?
Ya yi aiki da yawa. You need to go to Borno to verify abin da nake gaya maka. Most of the schools, ko zan ce almost all the schools a Borno, duk Boko Haram sun kokona. Wallahi duka ya gina su modern school, ya yi naming after all elders ɗinmu da suke Borno. They are very good, up to standard, functional. So as for school, because the best you can do for them shine bari su samu su yi karatu. In aka samu aka yi karatu, kaga duk wani surutun da muke nan za a gane me ake ciki. He has done a lot in that area.
Na'am, kuma kina ganin idan ya samu dama zai iya daurawa kan abubuwan da ya
Fiye da, fiye da ai shi is from Borno. In Allah ya daga North East kuma har Allah ya ba mu as vice president, za mu fita kwanmu da kwarkwatan mu ga cewa mun kai shi ga nasara.
Na'am, to alhamdulillah, tattaunawa dai tana ta ma iya tana tafiya yadda ya kamata. Idan muka kalli tsarin siyasar Najeriya da kuma irin wahala da al'umma suke cikin da su suna ganin cewar sun haƙura ma da zaɓe ɗin, wani kira su kuma kike musu domin ganin cewar su yi haƙuri su dawo a yi zaɓen nan a gwada a gani, domin za su yi cewa ai sun samu abun yanda suke tsammani ba haka ba?
Kiran da zan musu shine su yi haƙuri su fito, su je su yanka kati. In zaɓe ya zo, su je su zaɓi wanda suke so. Idan ba su fita sun zaɓi yadda suke so, sun nuna wa suke so, wa suke gani based on the party manifest, ni ba ni ban ga akwai wani party da ya fi APC da za ta ci ba. In ba ku fita kun je kun yi zaɓe wanda kuke so ba, abubuwan da muke so a yi mana ɗin, wanda ba mu zaɓe shi ba ai ba zai yi ba. So garan su fita, za mu fita mu kuma mu yi encouraging din sun, Allah yarda za su fito su yi zaɓe.
To wani tsare-tsare wanda ake da shi wanda ake gaya mutane wanda zai ƙarfafa musu gwiwa, zai encouraging ɗinsu wajen ganin cewa an sake zaɓen ita jam'iyyar APC?
A so many things, kamar yanzu na gaya maka, Bola Ahmed Tinubu yana da capacity din, yana da ability din, yana da technical know-how. Yanda kaga da ai Lagos din ba haka yake ba. Wanda ya sani ya sani. He has completely transformed Lagos into new modern state. So also is Borno. We are citing this as an example because abu ne wanda in ka je zaka je ka gani. So idan Allah ya ba su mu, I believe they will do better than abubuwan da suka yi states ɗinsu.
Na'am, to haka kike gani.
Eh.
Na'am, to wannan haka yake. Ina ganin za mu ɗan je hutu rabin lokaci, alabashi don muka dawo shirin sai ya daura. Masu kallon mu, shirin siyasar mu a yau kenan wanda ke zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan birnin tarayya Abuja, inda kuka ji muka ɗauki tsawon lokaci muna tattaunawa tare da Dr. Hauwa wato Mai Musa daga jihar Borno, wanda kuma a ta yi gwagwarmaya da yawa a siyasance, wanda kuma har yanzu dai ana ci gaba da gwagwarmaya din, inda muka tattauna wasu abubuwa da dama, musamman ma gudumawar mata a siyasa, tare da kuma ganin cewa yadda za a tallafa musu bayan an ci zaɓe din, da kuma irin wahalan da ake ta na wajen kada kuri'a din, da kuma da ababe daidai da yawa da muka tattauna. To da daidai wannan gaba kuma za mu ɗan je hutun rabin lokaci, alabashi don muka dawo shirin sai da sai mu ce a dakace mu.
Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa. Masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani. A kan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DTT 142 da DTH 414. Ina 'yan uwa ma abota shirye-shiryen Hausa. Tashar talabijin ta Kaftan TV ta yunƙuro da ƙarfinta domin gamsar da ku. Tashar Kaftan TV, sabuwar duniya a tare da ku.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Kaftan TV na Hausa.
Mata maza duka sai ku kamo.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Tsofaffi sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Har da matasa duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
‘Yan mata sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Yara ƙanana duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Mu shirye-shirye muke a kullum. Kowane fanni na rayuwar ku mu a shirinmu muna taɓawa. Kaftan TV na Hausa, gama nan mun fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Eh, Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Gama nan mun fito ku kamo mu Kaftan TV na Hausa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ba musu kuma babu jayayya, bishiya ita ke darasa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ake so mu ake ta yabo duniya duka mun yi nisa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun wuce wata ƙasa annan mu duniya mu ake yabawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Shirye-shirye muke ga al'umma masu gamsarwa a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Faɗakar ilimar nishaɗarwa ayyukan mu suke a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun kware a fage na aikin mu, mu ake kallo a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kallo akwai ta kallon mu, ayyukan mu akwai kwarewa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa san ba kamar mu a tashoshi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kogi ke da kifi su masu loma ke da ƙoshi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Inuwa muke ba mu gaba ba mu faɗa kuma ba mu kyashi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Muna the best kuma mun zamo best fagen broadcasting ga kowa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Eh, Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Dukkanin su ma'aikatan mu duk mun kware mata mazan mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Bangare kaya na aiki da zamani ne a tashar mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Shi yasa hoto da sautin mu mun yi fes a gani da jin mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Jinjina ga dukkan masoya da mu da kusan barabewa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Mun fito da shirin mu mu ne yau kainuwa Allah da samu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ba mu yin gasa a aiki mu ne muke a yi kwaikwayon mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun zama hasken wata yau mu mun fito ba mai tare mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu mun zama bango ga al'umma mu fitila mai haskakawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Masu talla.
Ku zo ku same mu, ku faɗa mana mai sanarwa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Da sanarwar ku da ma cigiya, ku faɗa mu faɗa wa kowa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ake kallo a kullum, duk ayyukan mu ana yabawa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Sabitin ku Garba Mustapha ni ne na wake tasha ta kowa.
Kaftan TV na Hausa. Ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar, ilimar, nishaɗarwa, al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mun fito ku kamo. Faɗakar, ilimar, nishaɗarwa, al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar, ilimar, nishaɗarwa, al'umma mu suke yabawa.
Faɗakar, ilimar, nishaɗarwa, al'umma mu suke yabawa. Ga Kaftan TV na Hausa.
Kaftan TV na Hausa.
Mata maza duka sai ku kamo.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Tsofaffi sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Har da matasa duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
'Yan mata sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Yara ƙanana duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Mu shirye-shirye muke a kullum. Kowane fanni na rayuwar ku mu a shirinmu muna taɓawa. Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mun fito ku kamo. Faɗakar, ilimar, nishaɗarwa, al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo.
To madalla masu kallon, barkanmu da dawowa ta cikin shirin siyasar mu a yau, wanda ke zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja, inda a yau shirin ya samu bakoncin wato Dr. Hawa wato Mai Musa daga jihar Maiduguri, wanda kuma ita dakta ta taba wato riƙe wato shugaban riko na karamar hukumar Chibok a duk da a can jihar Maiduguri. Daga baya kuma ta zo ta yi kwamishina a ma'aikatar mata, sannan kuma daga bisani a lokacin Kashi Shatima yana gwamna ta zama wato sakatariya ta dindindin, inda yanzu shirin zai daura. Ranke da barkanmu da dawowa.
Thank you so much.
To alhamdulillah, sau da dama abun da mata suke korafe-korafe ko da a kafafen sada zumunta ne, za ki ga cewar sau da dama mata mazajen su ma wanda suke ƙarƙashin mazajen su, za ki ga cewar ba su fiye damuwa da cewar su bar matan su je su yi zaɓe ba. Su da Allah wannan wahalar banza din kaza da kaza, ko kuma ki je wani namijin ma ya ce miki idan kika je ki ga abin da za ki je ki zaɓa, ma'ana ra'ayinsa, wanda kuma yana da kyau a bar matan nan su ma su yi ra'ayinsu, su zaɓi abin da wato yake suke ganin cewar zai iya kawo canji. Ba laifi ba ne don ka ce matarka ga abin da zaki je ki zaɓa a naka hangen, amma idan tana ganin cewar hangen ka ne, hangen ta ita ma da nata daban, sai ka bata ta nata, babu magana ta tasawa. Ya yake kallon wannan lamari a cikin al'umma, musamman da ke fito daga arewa maso gabashin Najeriya?
Eh to, da ne ake wannan, amma yanzu akwai awareness sosai that is going on akan cewa maza su bar matansu su fita su yanka kati su zaɓi wanda suke so. And more especially in ka faɗa mijin cewa wannan gwamnatin tana taimaka yara, yara suna zuwa makaranta, akwai wayanda suka gama ana ƙoƙarin nema musu aiki. For example, yanzu a Borno State, shi gwamnan mu akwai Career Guidance and Counseling Board da ya buɗe. I'm a member. Nufin shi da wannan board da aka yi establishing shine a three senatorial zones da muke da shi a Borno, mu fito mu je mu nemi yara graduate that are qualified, mu zo nan federal parastatals or federal government a nan, federal parastatals, mu nema musu aiki.
Ma'aikatan gwamnatin tarayya.
Ma'aikatan gwamnatin tarayya. A nema musu aiki. It is our duty mu bi ministry by ministry or parastatals mu ga cewa in akwai vacancy quarter by quarter da ake ba a kowane state, a bamu na Borno, za mu duba wani yaro ne is qualified, mu nema musu wannan aikin sai filling wa'annan kwatan. A yanzu haka a Borno House akwai gidan da ya samo cewa idan yaro dan kauye ne, daga kauye ya fito, bai taba ma zuwa Maiduguri ba balle ma Abuja, Kuma he is qualified, ya samo wannan aikin. In aka zo da shi, za a aje shi a wannan gidan. In ya samo aikin, za a je a nuna mishi wajen aikin shi, ana kai shi, ana dawo da shi. After 3 months za a yaye shi don su yi pairing, su kama gida su haya. Kamin nan salaryn shi ya fara shigowa. After 3 months, kamin nan ya san hanya. So these are the kind of things da ake ƙoƙari a ga cewa an yi engaging matasa.
Duk wannan shi Baba Gana Umara Zulum ne kirkiro wannan shirin?
Yes, eh. So kuma in akwai irin su sojoji, su police da suke advertising irin portals ɗinsu, in akwai
Na hukumomin tsaro.
Tsaro na neman aiki, mukan encouraging yaran mu su yi applying. Idan suka yi applying, namu as a board za mu je mu duba, are they indigenes of Borno? Saboda wani lokaci sai ka ga non indigenes, in sun ga cewa da yaran mu ba su damu da irin su aikin soja, aikin police, SS ɗin nan ba, suke cike quotan mu. We follow them. Duk ko ina ne ake wannan employment din, wannan board din muna zuwa mu je mu duba, su yi presenting mana local government certificate din su, mu duba, is it from this local government? Kamar yanzu a Southern Borno, irin I'm from Chibok. Sai ka ga wayansu, because of the akwai half Christians, half Musulmai haka nan, sukan taking advantage of irin wayannan su cika quotan yaran 'yan Southern Borno. We make sure mun cire su, tunda akwai yaran mu Musulmai qualified, akwai yaran mu Christians that are qualified su yi filling wannan vacancies. So idan har mace ta gaya mijinta cewa ga abin da gwamnati take yi, yaran mu suna benefiting, suna samun aiki, ba namijin da zai ki. Then when I was caretaker chairman a Chibok Local Government, akwai wani yana neman House of Assembly. Ya sayi bus. Duk lokacin da yara sun samu hutu, za a ɗebi yara a kai su makaranta free daga Chibok to Maiduguri, daga Maiduguri to Chibok. In sun samu hutu, a dawo da su. Kaga ba baban da zai ce ba za ki je ki zaɓi ɗan takarar APC ba because of irin wayannan abubuwan. Shi yasa muke appealing to our leaders wanda aka zaɓe su, su yi ƙoƙari su ajiye wani abu, su yi wani abun da mutane za su nuna cewa they are benefiting from wannan leadership da suke yi, so that by the time an ce a fito zaɓe, su ma da kansu, dan daɗin kansu, dan abun da za su yi benefiting, za su fito su je su jefa kuri'a.
Ko don wannan abun da ake musu ya daure.
Eh. So akwai canji sosai ƙwarai da gaske.
Masha Allahu, ai wannan shi batun magana shi gwamnan shi jihar Borno din, wato Baba Gana Umara Zulum, wato ya na san zai taba zuciyar masu wato kallo, musamman ma da kika ce akan je a ɗauko yara a kawo wanda bai san Abuja ba, bai taɓa barin jihar Borno ba, a ɗauko shi kuma an sama masa aiki a nan birnin tarayya, a zo a aje shi a wani gida, wato hada ci da sha za a ringa bashi.
Everything a cikin wannan wata 3.
A cikin wannan wata
Za a bashi masauki, za a bashi ci da sha, za a kai shi ma, za mu ringa kai su ma wurin aiki din su san hanya. To wanda bai shigo Abuja ba, in baka mishi haka ba, ƙarshen ta salary ɗin nawa ne? In aikin a ce office head of service an baka salary duk maybe bai fi 100,000 a wata ba. In ya ce je nemi haya, kuma hala yana da mace ko akwai yaro da zai je makaranta, ai ba za su zo ba. Amma at least in suka zo suka samu masauki da hankali, they will grow.
Na'am, ƙwarai da gaske.
Muna kai, we are on the process. Shi da kanshi personally yana bin wayannan federal parastatals din ya ga cewa in akwai vacancy that is due for Borno, a bamu. So he's still on it, but this is what he intends to do.
Na'am, masha Allah. Amma yake ganin wannan zai ƙara, wato zai ma'ana mutanen Borno za su ƙara cin gajiyar ita wannan gwamnati ta Zulum?
Ai ba ko baki nake so na yi ba, ko Zulum bai fita ba, fita campaign ba, because of irin wayannan abubuwan da nake gaya maka, kowa dan interest ɗin kanshi ma zai fita ya zaɓi Zulum. Professor Babagana Zulum, he has the people support duk all the 27 local government, yana iyakan ƙoƙarin shi. Kwanan nan ana kukan leave grant su waye na duka ya biya. So kaɗan kaɗan dai abin kasan ba zai zama rana ɗaya ba ko lokaci ɗaya ba, but he is on the process of settling all wayannan abubuwa.
Masha Allah. Idan muka koma bangar siyasa, za ki ga su da dama idan siya, musamman yanzu 'yan siyasa sukan yi amfani da matasa. Wata rana za ki ga matasa ɗin a sai musu ƙwaya, a sai musu makamai, wanda kuma ana zargin cewar su 'yan siyasan nan wasu ma 'ya'yansu ba da su ake wannan bangar siyasan ba. Wasu 'ya'yansu suna makarantu, suna ƙasashen waje da su da iyalansu, amma sai su ɗauko 'ya'yan talakawa zo su sanya su a cikin bangar siyasa a kai ana ta sare-saren juna. Su kuma matasa an ba su, bayan an ci zaɓe ɗin ma za ki gansu su ne a wannan, sun ɗauki mota sun tafi maula gidan wancan, sun je KJK a can da dai makamantansu. Ya fahimtar ki dangane da irin wannan wato a bangar siyasan take?
To, da ne ake wannan, Amma da ya hau, Professor Babagana Umara Zulum, da ya hau as governor na Borno State, ya ce shi baya so ya ga yara suna bara akan hanya, baya so ya ga yan ECOMOG suna bin office office su hana mutane zama a office. So kamar from the beginning, yadda na fara faɗa maka, he was able to seek for a loan, ya ba su daga 5 million, 2 million, 1 million, 500,000, 200 zuwa kasa, depending on me za ka iya yi. Akwai irin yaran ECOMOG wanda ni na sani ya ba su kuɗi, sun je sun fara fattening, cow fattening da wannan kuɗin da aka ba su. So ba sa wannan bangan siyasan kuma. So su ma yanzu da kansu kansu ya waye, sun ga cewa to me suke samu kullum in ban da faɗa da rikici? A dan ba su dan token amount, an gama zaɓe sun cinye, ba amfani zai yi musu ba. Amma gwamna ya ɗauki 5 million ya baku a sai group ko ku biyu ko kuma shi mutum ɗaya zai je ya fara cow fattening. Daga nan he will grow in dai ya utilize wannan kuɗin sosai. Kamar soft loan ne aka ba su, maybe in ka samu ka biya kaɗan kaɗan kaɗan, then at the end of the day kuma in ya je duban ya ga aikin akwai yana da kyau, sai a kara musu. So yanzu dai ne a Maiduguri ban ga 'yan siyasa suna yawo, irin youth wai suna yawon banza an hana, kuma duka an yi engaging ɗinsu, suna da abin yi. Irin almajirai kuma wanda suke bara, an yi creating irin board da zai controlling preaching board na malamai da kuma sangaya schools ɗin nan. Ana so a yi ƙoƙari a yi engaging yaran, an buɗe makaranta da za su je a haɗa western education da Quranic education, su je su yi karatu. So it has reduced drastically issue din bara a Maiduguri.
To idan misali, wani kira kike wa wasu jihohi domin ganin sun yi koyi da shi Babagana Umara Zulum, domin waɗannan ababe ɗin kowace jiha tana buƙatan irin waɗannan ayyuka ɗin?
Kiran da zan yi musu shine su yi ƙoƙari su yi emulating abin da shi gwamnan mu yake yi, Professor Babagana Zulum yake yi, because problem din daga arewa ne. Sai ka ga yanzu kama a Maiduguri yawancin ka duba wa'yansun daga Kano ake kawo su, wayansun kuma because of this issue na insurgency da ya shiga, sai ka ga other neighboring states or local government, sai ka ga yaran sun shigo suna ba shi ba. Amma yanzu da dan sauƙi fi sabilillah. Eh, da sauƙi yanzu.
To wani hanya kike ganin za a bi domin ganin cewar an ci gaba da inganta rayuwar mata da matasa?
By empowering them. Mata wanda suke da niyan noma, a taimaka musu su je su yi noma. Wanda suke da niyan yin kasuwanci, an tallafa musu su je su yi kasuwanci. Masu sana'a, an koya musu sana'a, an yi empowering ɗinsu, an ba su kayan aiki, an ba su kuɗi, sun je sun kama shago. So gwamnatin is doing its best.
Na'am, shi ne abin da za a iya yi a wannan ɗinsu. To wannan haka yake, masu kallon mu, shirin Siyasar Mu a Yau kenan wanda ke zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja, inda muke tare da wato Dr. Hauwa Mai Musa, wanda yake wato tsohuwar wato shugaban riko ne ta karamar hukumar Chibok da ke can jihar wato Maiduguri, kuma tsohuwar kwamishinan mata wanda kuma ta riƙe sakatare na dindindin duk dai a jihar ta Maiduguri. To ranke daɗe, idan muka dawo, wasu shawarwari kike da shi ga mata, musamman waɗanda ake yin gwagwarmayan nan tare da su da waɗanda kuma ake yin abun nan domin su?
To, shawaran da zai zan ba ma mata shine kar a gaji, a yi haƙuri, a fito, mu fita kwanmu da kwarkwatan mu, mu ga cewa mun je mun karɓi katin mu, mun je mun yi zaɓe. Then at the end of the day, in Allah ya ba mu sa'a, wayanda muka musu aiki su ma ba za su manta da mu ba. At least akwai inda za su yi engaging ɗin mu, mu ga cewa mun yi contributing namu to development na kasanmu da states ɗinmu gaba ɗaya.
So kuma matasa fa?
Matasa, alhamdulillah, yanzu akwai awareness sosai, su ma sun sani. Kamar yadda na gaya maka, yan ECOMOG, yan political bankers da suke yawo yanzu, ai an yi engaging ɗinsu da ya busy suna ta neman kuɗi da ya hard earned money, suna neman kuɗi sana'a. Ba na ji za su fita kuma su je suna wani fada, wani kwatan. This time around with this electronic voting system, ban ma ga abin da za a yi wani kwatan box ko wani fada ko wani waye ba. Kowa ya san ciwon kanshi, kowa ya saya neman kuɗi ne yanzu. Komai ya canja, ba kamar da ba. So insha Allah.
To masha Allah rabbi. To idan ke kalli kasan, muka dawo siyasar kasa gabaki ɗaya, domin kusan mun fi karkata a siyasar jihar Borno, wanda kuma masha Allah kin gaya mana wasu ababe wanda ni ban taba ji ba akan shi Babagana Umara Zulum. Amma da insha Allah rabbi wata ran zan bi haji, zan bi dakta, in je ni in ga Borno, sannan kuma in zagaya in ɗauko wasu ayyuka in zo in nuna wasu masu kallo in ce to wannan shine aikin Babagana Umara Zulum da yake yi, wanda kuma su Kashin Shatima ma suka yi, kuma Babagana ya zo shi ma yake daurawa. To yanzu idan muka dawo muka dubi matsalolin da suka dabaibaye ƙasar nan, kina ganin menene al'umma ya kamata su yi Domin ganin cewar an haɗa hannu, ba wai wani abu zaki ga ana jiran gwamnati ta yi, musamman ma ke da kika yi wato shugaban riko na karamar hukumar Chibok, wanda zaki ga akwai abubuwan da mutane kawai abu ne yanzu misali kamar borehole ya lalace, ko kuma kan famfo, ko kuma dai a ce wuta ya ɓaci, ko transformer da dai akwai waɗanda za su yi, amma wai sai a kama hannu a naɗe hannu a ce wai gwamnati ne za ta yi wasu abubuwa din, sai a ce kawai gwamnati ne za ta yi, ko gwamnatin jiha ko gwamnatin tarayya ko kuma ta karamar hukuma ce za su yi. Wani irin kira yake gai domin ganin cewar al'umma an haɗu a haɗa hannu da ita gwamnati din domin ganin cewar an samar da ci gaba mai ɗaurewa?
So alhamdulillah, kaga kamar yanzu wannan Home National Support Group din, mun rabu into three. Akwai gefen mata, ni ce national woman leader. Muna da national youth leader. Then kuma muna da gefen da will take care of the elders haka. So we intend to go mu je mu yi sensitizing community elders cewa mu haɗa ƙarfe da ƙarfi da ƙarfe a ga cewa an taimaka ma gwamnati, mu yi musu bayani.
Na'am, wayar musu da kai.
Wayar musu da kai akan cewa opponents ɗinmu da suke fita suke zuwa suna yawo akan cewa Muslim Muslim ticket, a'a waye, wannan ba shi ba ne zai bamu cin gaba ko zai samu ci siyasa. Su gane cewa a duba wannan mutumin, can he deliver? Yana da capacity din, yana da ability din, yana da technical know-how, ya ga cewa an kawo canji, an kawo abin da talaka daga grassroots shi ma zai yi benefiting from wannan siyasa da ake yi din. So shine abin da muke kallo. So alhamdulillah, kamar yanzu a Borno, for example, a ce kana maganan borehole wani ko sai ya gyara su me, yanzu monthly, every month akwai this sanitation committee da aka yi forming. Every last Saturday of the month za a fita a yi sanitation, ko ya share kwatamin gidan shi, ya share kofan gidan shi, ya gyara. Da muna da wannan culture, ana sharan ma za a tura a cikin lambatu inda ruwa yake gudu. Muna jiran gwamnati sai in an zo tukuna a share. These are some of the things da mu ma za mu yi contributing cewa Muna yi da kanmu.
mu yi da kanmu.
So alhamdulillah, akwai so many issues kamar haka da ake
Wani tabbaci kike ba mata ganin cewar idan suka fito suka yi zaɓen nan, kuma idan aka ci zaɓe mota ba ta fita bar su da hayaki ba?
Insha Allah ba za a bar mu a baya ba. Irin ƙoƙarin da yanzu mata suke yi kamar na su Home Support National Group, ita ba wani abu take nema ba, kawai ta ga cewa su ma sun ci. They have done iyakan abin da za su iya yi, sun taimaka mata. So it is her time yanzu ita ma ta ga cewa bari ta dan buɗe wani office, ta yi mobilizing mata, ta yi mobilizing youth da kuma elders, a fita a yi zaɓe so that su ma su samu su ce a gyara kasanmu Najeriya.
Na'am. To bari in ɗauki magana na ƙarshe mu koma kan shi Baba Gana Umara Zulum. Banda wannan shiri da wanda ke ma memba ne a cikin wannan inda kuke zakulo waɗanda suke sun gama karatu kuma sannan ba su da aikin yi, kukan bi ma'aikatu na gwamnatin tarayya kuna dubawa wasu wani gurbi ne aka ba wa jihar Borno, wannan gurbin kuna ansa, kuma sannan ku je ku ɗauko matasan nan, ku zo ku ba su masauki a nan, ku ba su abinci, ku ringa ɗaukan su a mota kuna kai su wajen aikin su har na tsawon wata 3. Wannan ai gata ne za a ce an masa. Baya ga wannan kuma akwai wasu ayyuka da aka yi taɓa rayuwar talaka kai tsaye, musamman ma mata da matasa a jihar Borno din.
Ai ba wannan board da aka yi creating, a ce ɗanka ya gama makaranta baya da abin yi for 10 years, graduate, yana zaune a gida, then sai ga gwamnan da ya ce a je a nemo aiki. Ai akwai aiki in akwai yanzu ba employment, akwai embargo on employment, but as soon as an yi lifting, we are going to start wannan aikin da nake ce maka za mu je federal mu je mu nemo din. Then kuma akwai few parastatals wanda suke replacement, kuma sukan ɗan yi recruitment din. In har akwai quotan Borno din, akan bamu. But yanzu din wanda muke concentrating muna yi akai shine na sojoji ɗin nan. So ba taimakon da ya kai wannan, yaro ya gama makaranta, an sama masa aiki, an tallafa mishi, ya samu shi ma ya aure, ya fara dan business. Ai ba taimakon da ya kai wannan da za a yi wa family.
Na'am. To menene kiran ki ga al'umman ƙasa Najeriya baki ɗaya kafin mu je mu fara mu buɗe wa masu kallon mu layi?
Kiran da zan yi shine Allah Ubangiji ya kawo mana zaman lafiya.
Amin ya
Duk wani abin da mutum yake nema, in ba security to akwai matsala.
Ƙwarai da gaske.
Mu zaɓi gwamnatin da za su yi ƙoƙari su kau da wannan kidnapping issue na Boko Haram. In akwai security a kasan, to kowa zai iya fita ya je nema abin da zai ci. Wayansu out of fear ba za su iya su tafi ba don kar a yi kidnapping ɗinsu, za su je su yi noma a gona. Yanzu haka a Borno Sai an nemo 'yan banga, gwamna ya sa a je a yi gadin su suna noma. Time ɗin kaza suka fita da yamma a dawo da su. Kaga in ba yana so su yi noman ba, ba zai, he will not go out of his way sai haka.
Kwarai da gaske.
So Allah Ubangiji ya kawo mana zaman lafiya a kasan mu gaba ɗaya. Allah ya sa kuma mu zaɓi leaders da za su na tausayin talakauki. Mu kuma at our own end we will go out mu yi mobilize mata da youth, mu ga cewa party mu APC ta ci.
Na to, muna godiya sosai. Masu kallon mu, shirin Siyasar Mu a Yau kenan wanda ke zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Kun dai ji tsawon lokacin da muka ɗauka muna tattaunawa tare da ita Dr. Hawa Mai Musa, wanda yake kuma wato wanda tsohon sakataren dindindin ne a jihar Maiduguri, kuma tsohuwar wato a shugaban riko ta karamar hukumar Chibok, sannan kuma tsohuwar kwamishinan mata ne duk dai a jihar ta Maiduguri. To a daidai wannan lokaci za mu dan je hutu rabin lokaci, wanda kuma shine idan muka dawo za mu buɗe muku layi, kuma ku shigo ku bayyana naku ra'ayoyin tare da kuma tofa naku albarkacin bakin. A yanzu ka sai mu ce a dakace mu.
Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani. A kan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DTT 142 da DTH 414. Ina 'yan uwa ma abota shirye-shiryen Hausa. Tashar talabijin ta Kaftan TV ta yunkuro da ƙarfinta domin gamsar da ku. Tashar Kaftan TV, sabuwar duniya a tare da ku.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Kaftan TV na Hausa.
Mata maza duka sai ku kamo.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Tsofaffi sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Har da matasa duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
'Yan mata sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Yara ƙanana duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Mu shirye-shirye muke a kullum. Kowane fanni na rayuwar ku mu a shirinmu muna taɓawa. Kaftan TV na Hausa, gama nan mun fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Gama nan mun fito ku kamo mu Kaftan TV na Hausa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ba musu kuma babu jayayya, bishiya ita ke darasa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ake so mu ake ta yabo duniya duka mun yi nisa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun wuce wata ƙasa annan mu duniya mu ake yabawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Shirye-shirye muke ga al'umma masu gamsarwa a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Faɗakar ilimar nishaɗarwa ayyukan mu suke a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun kware a fage na aikin mu, mu ake kallo a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kallo akwai ta kallon mu, ayyukan mu akwai kwarewa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa san ba kamar mu a tashoshi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kogi.
To madalla masu kallon mu, barkanmu da dawowa ta cikin shirin Siyasar Mu a Yau, wanda ke zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babbirin tarayya Abuja. Kafin mu je hutu rabin lokaci dai, kun ji da muka ɗauki tsawon lokaci muna tattaunawa tare da ita Dr. Hawa Mai Musa daga jihar Maiduguri, wanda kuma ta bayyana ababe da yawa dangane da siyasa da kuma bangar siyasa da kuma yadda za a yi mata su ba da gudumawarsu, tare da kuma bayyana irin yadda shi Baba Gana Umara Zulum, gwamnan suna jihar Borno, yake yin aiki tukuru domin ababen da suka shafi rayuwar talaka kai tsaye, musamman ma wato matasa da mata da ƙananan yara, da kuma inganta harkokin ilimi. To wannan bai zai zo da mamaki ba, kasancewarsa farfesa ne na ilimi. To ranki daɗe, barkanmu da dawowa.
Thank you.
To alhamdulillah, masu kallon mu, ga dai lambar wayan na aka akwatin talabijin ɗinku, za ku iya shigowa cikin shirin kai tsaye kamar yadda aka saba. Kuna iya bugowa ku ba da wato taku gudumar da kuma wato faɗin albarkacin bakin ku a cikin shirin namu na Siyasar Mu a Yau na wannan rana, wato ranar a Laraba. To kamar yadda kuka sani, mun kawo muku ababe da yawan gaske da muka tattauna dangane da abin da ya shafi wato shi wato siyasar Najeriya din da kuma gudumawar mata da dai makamantansu, inda a yanzu kam lokaci yayi da za ku shigo cikin shirin domin ba da tako gudumawar. To ranke daɗe, kafin masu kira su fara shigowa, mun ɗauki tsawon lokaci muna tattaunawa dangane da abin da ya shafi wato siyasar Najeriya da kuma gudumawar mata da matasa da kuma ababen da shi Baba Gana Umara Zulum yake a jihar ta Maiduguri, da kuma irin ayyukan ci gaba da ya kakkawo da dai makamantansu, da kuma ita wannan ƙungiya wanda ita wato a Dr. Hadizatu Uwani Mustapha, Barista Hadizatu Uwani Mustapha ta buɗe na home ɗin nan, wato home support na Asiwaju Bola Tinubu da kuma wato shi Kashin Shatima da dai makamantansu, da kuma irin ayyukan da kuke na wayar da mata da matasa domin wayar musu da kai dangane da wato a karɓan katin zaɓe din da kuma yadda za su ba da gudumawa. Babban abin da nake so yanzu kafin masu kallon mu su fara shigowa, domin na san suna ta ƙoƙarin shigowa amma ana ta samun tangarɗin na'ura, domin ga kiraye kirayen nan suna ta shigowa, ina ganin su, amma saboda sadarwa wanda bai dai samu damar ɗauka ba, amma dai insha Allah rabbi idan suka daga zaran sadarwan ya gyaru za mu fara ɗaukan kiraye kirayen su. Zuwa yanzu menene ke ganin mata, musamman ma matanmu na Najeriya, za su yi, ma'ana kina ganin cewar su fito kwansu da kwarkwatansu domin ganin cewar sun je sun yi tururuwa kamar yadda suka je suka yanki katin zaɓe, domin kin ce kin gamsu da yadda mata suka fito suka zo suka yanki katin zaɓe, haka kuma kuna so su je su ƙara tururuwa su je su karɓi katin zaɓe su kuma su ƙara yin tururuwa su je su yi zaɓe tsayin daka, domin ganin cewar kin san fa matan nan su ku ne kuke kullum kuke ake layi, ake za a bar girki, a bar wanke wanke, a bar shara, wata ma ragiyanta ta zo ta wannan wajen tun safe har rana suna tsaye akan layi suna jura. Idan ke kwatanta da layin maza da layin mata din, sai ki ga layin mata din ya fi yawa. Wani irin hoɓɓasawa, wani irin gudumawa ake tsammani a wajen mata idan har an kafa wato ma'ana wato aka samu kai ga nasara?
In Allah yarda, APC za ta kafa gwamnati. Tinubu zai zama mana president insha Allah da vice president din shi. Ba wai mu zauna ana faɗa ba ne kawai, we are going out to work for it to ensure that an zaɓe su. And mata, kamar yadda na faɗa maka, at the end of the day idan muka yi wannan aikin, in sun gamsu, su ma sun san ai ya kamata me ya dace a yi wa mata. Muna fatan za su taimaka mata a ba su appointments, political appointments, even at kuma local government level din ana iya ba su supervisory councillors, advisors a local council din. At least by doing this din they will be carried along. So these are the only thing da muka ga muke expecting daga wajen wannan ɗin gwamnati.
Na'am, a kasancewar Borno kusan mata da yawa sun yi fice, musamman ma ga gake kuma ga Barista Hadizatu Uwani Mustapha, duk daga jihar Maiduguri ne wanda kuka yi fice. Ya yake ganin cewar, ya yake kalli gamsuwar ki suka iya cewa mata a siyasa musamman a jihar Borno ba bakon abu ba ne, ma ya ganin cewar an kwatanta an gani, musamman idan kika lura da irin gudumawar da kuka bayar a lokacin da kuke kan madafun iko, idan ki kwatanta da wannan yar majalisa din ita kuma da take nan wato majalisar wakilai take wakilta daga can jihar Borno din, ya ke kalli kamun ludayinta, ma'ana za a ce wato zakaran gwajin jafi, ma'ana idan aka ce kwata ma'ana gwadawa aka yi da ita, a iya cewa kwalliya ya biya kuɗin sabulu?
Yes, kwalliya ya biya kuɗin sabulu because kullum tana tare da constituency ta.
Duk wani abun da aka ce project ne wanda zuwa constituency ta, tana yi. Kamar ni ina Southern Borno, akwai Sanata Muhammad Ali Ndume, shi na senator mu a zone ɗinmu. Muna da three senators in each state. Ni ina Southern Borno, akwai Honorable Babawo Jaha, shine yake constituency ɗina, Damboa, Chibok, Gwoza. Duk wani project da ya ga cewa zai taimaka wannan, yana kawowa. Taimaka to ita ma din haka tana ƙoƙari fiye da yadda kake tsammani. And other senators din ma, alhamdulillah, suna iya kan ƙoƙarin su, more especially Senator Mohammed MT Monguno. Shine yanzu dan takarar mu na senator a Northern Borno. Wallahi tun da aka fara legislative ake, ban ga wani wanda ya kai shi ba. Ya kai musu irin ruwa, babban borehole wanda zai supply the whole garin gaba ɗaya. Yana empowering yara suna zuwa makaranta. So also shi Habu Kyari ya bar wajen, Sanata Habu Kyari ya bar wajen, yanzu MT Monguno ne dan takara a wajen din. So da Sanata Muhammad Ali Ndume, they are doing very well, alhamdulillah.
Masha Allah.
Then Betara a House of Reps.
Muktari.
Muktari Betara, babu ma irin shi. Honestly yana ƙoƙari aiki. Shi aiki haka ma in ya ji duk inda aiki yake, zai je kwakulo ya ga cewa ya ba ma yara a constituency su tafi.
Masha Allah.
In ma kwalta ne a Biu, in ka je ka ga Biu yanzu, ba za ka ce ma a Borno yake ba. He's doing his best with the support na governor mu. So alhamdulillah, they are all doing their best. Muna da Kadri Abdulkarim, Abdul Rahis Kadri. Suna ƙoƙari sosai, honestly.
Na ƙwarai da gaske. To ina idan misali a wannan karo din babu da wata yar takara, ma'ana ma ya ce ita ma ita wannan yar majalisa din za ta ƙara komawa a
Eh, ta ci primaries. Ta ci primaries. Insha Allah we are praying that za ta koma, because we are going to give her all the support da ya kamata. And ita ma bata bar mutanen ta a baya ba, bata bar mutanen constituency ta ba. 24 hours tana tare da su, duk abin taimako tana musu.
Wato wannan abun nan da ake cewa cin ya mace ne ya mace, wato za ku taru ku mara mata baya saboda
Da yake amma zone zone ne. Amma shi yasa nake cewa in kai abin kirki, ba sai ka wahala ba, za su fito su zaɓe ka. Ta yi iyakan ƙoƙarin ta wanda za
To masha Allah rabbi. Na'am. To masu kallon mu, ga dai lambar waya na aka akwati talabijin ɗinku, kuna ya shigo a cikin shirin kai tsaye ko kuma ku turo mana sakonnin ku na katta kwana akan dai shi wannan, wato a kan wannan lamba ɗin. Kuna ya bugowa cikin shirin ku bayyana na ku ra'ayin tare da tofa naku albarkacin bakin dangane da abin da muke tattauna, inda bakuwar tamu ta yau, wato Dr. Hauwa Mai Musa ne daga jihar Maiduguri. To ranke daɗe, baya ga wannan, zuwa yanzu wani ma'ana ƙarfin gwiwa kuke da shi, ma'ana kuke yi wa al'umman jihar Borno assurance, kuke assuring ɗinsu na cewar ma'ana za ku iya ma'ana APC ta ƙara dawowa jihar Borno domin ta cigaba da mulki ƙarƙashin jagoranci Babagana Umara Zulum, dangane da wasu abubuwa da ku iya bugan ƙirji ku ce akwai abubuwan da kuka yi wanda kuke ganin cewa al'umma za su iya dawo da wannan gwamnati da karo na biyu?
Kamar yadda na faɗa maka da fari, shi Professor Babagana Umara Zulum ko bai fita ya nemi zaɓe ba, talakokin Borno su da kansu don daɗin kansu za su fita su zaɓe shi, saboda ayyuka da ya yi ta yi. Dukka 27 local government na banda Southern Borno duk suna cikin Maiduguri a camp. Yau an ce an je an yi clearing musu gona, an sake gina musu gidajensu, an yi musu hanya, an yi musu boreholes, duk an ce su koma su je su yi noma. Ya ba su taki, ya samu masu tsaro ya ajiye a kauyukansu. Me zai hana ba za su zaɓe shi ba? Insha Allah dukkan mu za mu zaɓe shi, kuma ba matsala, ba hamaya, ba wani party da za ta ci Borno, insha Allah.
Ba hamayya. Ba to alhamdulillah. To mu duba mu ga nasarorin da mata suke idan misali sun samu, idan ma'ana mace ta samu ta tsinci kanta a matsayin rep ko kuma a majalisar wakilai ko kuma majalisar dattijai, ko kuma ta tsinci kanta a matsayin takarar gwamna, kamar yadda mun gani a baya akwai Aishatu Alhassan daga jihar Taraba, marigayiya, mana fata Allah jikanta. A yanzu kuma ga ta biyunta, wato a Aishatu Binani daga jihar Adamawa. Idan ki kwatanta irin guduma da suke bayarwa da a lokacin ma'ana suke kan madafun iko, me za ki iya cewa ma'ana irin ayyukan da su suke idan da a ce yanzu namiji ne a wannan wajen, da kuma irin abin da za idan aka kwatanta da kuma abin da mace za ta yi a wannan lokacin?
Abin da Binani take a Adamawa, ban sama ko wani namijin da zai iya yi ba, kuma ban ga wani PDP da zai je ya ce zai buge ta a wannan wajen ba. Saboda ai in ka duba APC ma, maza nawa ne suka yi contesting wannan seat din? Wani magic ta yi using? Babu. In ma kuɗin ne, su ma suna da kuɗin, wayan su ma sun fita kuɗin. But tana da political will to give out. Ta taimaka ma mata fiye da yadda kake tsammani, not only mata but all her host communities. Akwai abubuwan da ta yi wanda mutum zai iya je ya gani.
So it is because of this ne suka zaɓe ta.
To kuma kina ganin cewar za a iya samun bambanci, misali a lokacin da za a ce gafa namiji ne yake wannan, ba kya ganin cewar a arewacin Najeriya akwai tasiri, akwai magana addini ya yi tasiri, batun wato al'ada ya yi tasiri, za ga cewar a'a, mace kuma ta zama shugaba da dai makamantansu? Irin waɗannan ƙalubale ɗin ya yake kalli yake yadda mata suke fuskantar sa?
Eh, ƙwarai da gaskiya akwai su, amma akwai a cikin wannan problems din ta samu ta ci primaries. So in Allah yarda wannan din ma za ta ƙara ci ta wuce.
To za ta ƙara ce ta wuce.
Yes, insha Allah.
To masha Allah rabbi. Ga dai kiraye kiraye mutane suna ta shigowa, kuma akwai samun ana ta samun tangarɗar na'ura ne. A alabashi za mu ɗan je hutu rabin lokaci, idan muka dawo kuma shirin sai ya daura. Masu kallon mu, shirin siyasar mu a yau kenan wanda ke zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan birnin tarayya Abuja, inda yanzu kan za mu ɗan je hutun takaitaccen lokaci. Alabashi idan muka dawo shirin sai daura. Nan sai mu ce a dakace mu.
Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani. A kan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DTT 142 da DTH 414. Ina 'yan uwa ma abota shirye-shiryen Hausa. Tashar talabijin ta Kaftan TV ta yunƙuro da ƙarfinta domin gamsar da ku. Tashar Kaftan TV, sabuwar duniya a tare da ku.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Kaftan TV na Hausa.
Mata maza duka sai ku kamo.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Tsofaffi sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Har da matasa duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
‘Yan mata sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Yara ƙanana duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Mu shirye-shirye muke a kullum. Kowane fanni na rayuwar ku mu a shirinmu muna taɓawa. Kaftan TV na Hausa, gama nan mun fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Eh, Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Gama nan mun fito ku kamo mu Kaftan TV na Hausa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ba musu kuma babu jayayya, bishiya ita ke darasa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ake so mu ake ta yabo duniya duka mun yi nisa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun wuce wata ƙasa annan mu duniya mu ake yabawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Shirye-shirye muke ga al'umma masu gamsarwa a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Faɗakar ilimar nishaɗarwa ayyukan mu suke a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun kware a fage na aikin mu, mu ake kallo a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kallo akwai ta kallon mu, ayyukan mu akwai kwarewa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa san ba kamar mu a tashoshi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kogi ke da kifi su masu loma ke da ƙoshi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Inuwa muke ba mu gaba ba mu faɗa kuma ba mu kyashi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ne the best kuma mun zamo best fagen broadcasting ga kowa.
Eh, Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Ma'aikatan mu duk mun kware, mata mazan mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Bangare kaya na aiki da zamani ne a tashar mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
To madalla masu kallon, barkanmu da dawowa ta cikin shirin siyasar mu a yau, wanda ke zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Idan kuna biye da mu tun farkon shirin, kun ji yadda tattaunawa ta mu take kasancewa tare da wato Dr. Hauwa wato Mai Musa daga jihar Maiduguri, wanda tsohuwar wato mataimaki wato sakatare dindindin ne a can jihar ta Maiduguri, wanda kuma tsohuwar kwamishina ne ta ma'aikatar mata duk da a jihar Maiduguri. Sannan kuma ta taba riƙe wato shugaban karamar hukuma wato na riko a wato karamar hukumar Chibok, da kuma dai duk wato mukamai daban-daban da ta riƙe. A yanzu kam ga dai lambar wayar na aka akwati talabijin ɗinku, kuna iya shigowa cikin shirin kai tsaye domin bayyana naku ra'ayi ko kuma ku turo mana sakonninku. Duk da ma dai ga kira-kira naku suna ta shigowa, amma kuma akwai wato matsala na sadarwa, tare da fatan za ku gafarce mu, amma dai ku ci gaba da gwadawa. Akwai wani sako da yake cewa, "Assalamu alaikum Abdul Fattah, barkan ka dai, tare da fatan za ku ta cikin lafiya. Ina bukatan ka tambaya mini ita wato dakta cewar a lokacin da take karamar wato kike karamar hukuma, yake son ya tambaya a lokacin wai wasu dabaru kika fito da su domin ganin cewar an inganta ɓangaren mata da ƙananan yara da kuma matasa." Tambayan da yake nan, ya ce suna na wato Bakura daga wato Maiduguri.
Ikon Allah.
To kin gama wani dan gari dan Maiduguri ne masu ya kira. Wannan kuma yake ce take cewa, "Assalamu alaikum, barkan ku dai da aiki, tare da fatan ina yi wa mama barka da zuwa, tare da fatan za ta koma gida lafiya. Sunana Hajiya Khadija daga wato Yan Guru a jihar Yobe." Ta ce ita tana miki fata alkhairi ne kawai. To wannan kuma take cewa, "Assalamu alaikum Abdul Fatah, barkan ka dai, tare da fatan alkhairi. Yau fa ka sa mamanmu magana, mamanmu ba ta magana, amma yau ka sa magana." To wasu kallon muna ta godiya dai da sakonninku. Ga lambar wayar nan, kuna iya turo sakonninku ko kuma ku kira mu, duk da ba dai ana samun wato matsala na kiraye kiraye din, amma dai kuna iya turo mana sakonnin naku a cikin wato wannan din. Wannan kuma yake cewa, "Assalamu alaikum, barkan ga dai, tare da fatan alkhairi. Na kira ku, lambar ba ta shiga kuma na gagara samun ku, amma da Allah ga sako na, in ya samu ku karanta min." Yake cewa, "Barka ka dai Abdul Fatah, tare da fatan za ku ta cikin koshin lafiya. Gaskiya na ji wannan daɗin tattaunawa dan Ubangijin Allah ya saka Baba Gana Umara Zulum da alheri, Allah kuma ya taimake shi dangane da abun nan da yake dangane da 'ya'yan talakawa." Wani ke cewa, "Assalamu alaikum, sunana Sadiq, na kira ku ban same ku ba, daga wato Karasuwa a can jihar Yobe. Ina mawa Hajja fata alkai tare da fatan za ta koma gida lafiya, Allah mai ita gida lafiya." Wanda yake kuma, "Assalamu alaikum, barka dai, tare da fata sunana ya gana daga Yadin Buni a can jihar Maiduguri kenan."
Yobe.
Ya, ok, a can jihar Yobe. Take ce tana fatan alkhairi, Allah ya sa ku tashi lafiya, tare da fatan alkhairi. Wanda yake cewa, "Assalamu alaikum, to Hajiya, mu dai mun ji daɗin tattaunawa da kika yi, amma dai fa mu fa ba ma yin APC ba, ba za mu ɓoye miki ba." Yace su wasa APC. Su shi Abubakar Sadiq daga nan Kuje a nan birnin tarayya Abuja. To wanda kenan akwai dai duk sakonnin da ga sakonnin nan suna ta shiga. Bari mu koma kan tambayan nan da aka yi miki na cewar lokacin da kike karamar hukuma wasu irin dabaru kika fito da su, ma'ana wasu ayyuka kika yi na cewar ya taɓa ɓangaren abin da shi mata da ƙananan yara da kuma matasa.
To alhamdulillah, ni na zama caretaker chairman a Chibok Local Government a 2007 for 6 months. A wannan lokacin da na je, not only mata but duk 'yan siyasa mun zauna muka haɗa kai, muka yi meeting, muka ce me ya kamata, me ne matsalolinmu, me ne immediate problem ɗinmu wanda za mu iya mu duba mu tallafa ma mutanen Chibok. Muka zauna under Chibok ɗin muna da wards, 11 wards. Akwai irin ɗan kasuwa irin na kauye kanana kanana nan, hanya bai da kyau. Muka je muka nemi grader, aka yi grading all these 11 wards from Chibok to the other wards, Chibok Local Government headquarter din. Aka yi grading wayannan hanyoyin so that ko da mashin ne zai zama da sauƙi, in aka yi girbin gona sai su kayan gonan su zuwa kasuwa su sayar. Then mata mun taru muka ce to mu haɗa kai mu yi forming associations, su me da me za ku iya yi.
Already muna da Women Development Center da aka yi equipping da su kayan ɗinki da su komai a wurin. A nan kuma na yi kokari muka sayi irin uniforms ma yaran irin makarantu. Muka kai Women Development Center, aka ɗiɗɗinka musu, aka ba su free of charge. Wanda baya iya biyan school fees, duk school fees ma bai fi 1000 ne ko 300 ne, it depends.
Masha Allah.
Mun ga cewa akwai matsalan haka, dan wannan ne aka kori yaro a makaranta, mukan dan iya mu je mu biya. Muka yi compiling sunayen yara da suka gama secondary school, muka nema musu admission. We formed a committee na youth wanda za su fita su nema musu admission, inda za mu yi mu tallafa da kuɗin registration or to get the admission for them. Mun yi iyakan kokarin mu. Alhamdulillah, it was based on wannan dan kokarin da na yi, sai suka ga cewa to ya kamata, sai suka ban commissioner. Da aka ban commissioner, na zo as commissioner women affairs. Nan ma na yi aiki. After some time, dama I was a director tukun na samu wannan appointment na caretaker chairman a Chibok Local Government din. So tun da party mu ne, na ɗauki leave of absence, na je na gama wannan tenure, sai na ƙara komawa office. Aka bani commissioner, na je na gama wannan tenure, na ƙara komawa. To mun yi commissioner tare da shi Sanata Kashim, ɗan takararmu na presidential, wannan na Tinubu. So da tafiya ya yi tafiya, sai zo ya bani permanent secretary a governor's office a parastatals. Daga can aka zo aka kai ni permanent secretary, political and cabinet affairs a governor's office, har yanzu under office din SSG. Sai aka zo aka hada min da women affairs. So I retired there as permanent secretary, Minister of Women Affairs and Social Development. Alhamdulillah, na iya kan kokari na mu yi mobilizing mata su shiga siyasa, su saya form, su yi vying for elective post, su ma a zaɓe su. Unfortunately, each time aka yi trying, sai kaga ba su da ma kuɗin da za su tallafa transportation. Challenges din da shine financial empowerment babu. Suna son su saya siyasan, kuɗin form ma an bar da free ake bayarwa. Yanzu ma ina ji only half ake biya. But dai kamar yadda ka sani, siyasan mu na Najeriya, in ba kuɗi baya yiwa. To ba su da kuɗin, babu kuɗin ma. Mu dai muna roka gwamnati a ɗan ba mu space, a ɗaga mu. A ɗan sa mu dai a cikin, mu zama muna cikin mu da za su yi formulating policy, abubuwan da zai shafi mata, in mace tana ciki zai fi taimakawa.
Na'am, to a ƙarshe kusan tattauna namu na sabbiya ba mu wuce ba, muna da ragowar minti 5 da ya rage mana mu tattara ina mu ina mu yi gaba. Idan muka duba duk waɗannan ababe ɗin da kika yi, kin samu nasara ce da kuma ƙwarin gwiwa da ƙarfin gwiwan gabatar da waɗannan ababe ɗin. Ma iya cewa yanzu waɗannan sun baki dama ke ma nan gaba za ki iya, bayan gwagwarmayar da kuke ta yi na siyasa ɗin nan yanzu, domin ku na bayan ku sun ga yadda kuka yi, sun ga gudunmawar da kuka bayar, wanda har ya kai ga cewar kin riƙe wato shugaban riko na karamar hukumar ita Chibok, sannan kuma kin zo kin yi kwamishina, sannan kuma kin zo kin sakatare ta dindindin. Akwai wani sha'awan kuma wani abubuwa na siyasa din misali nan gaba?
Eh, to kamar yanzu ni alhamdulillah na samu rabona. Ni dai ba ni da, ban san abin da Allah zai yi nan gaba ba. Amma ba ni da niyan wai in je in sayi form in saya in yi vying for wani elective post. For now ba ni da wannan ambition din. Amma in aka ban political appointment inda ya dace da ni, ka san kowa da abin da Allah ya bai, wanda Allah ya ba kowa zai iya yi. In aka duba cewa ai am good at this, za a iya ban abu kaza in yi, zan yi. But dai siyasa tukuru ina cikin shi. We are going to mobilize mata, yara, mu ga cewa mun yi siyasa a kowane, at local government level har zuwa state, har mu yi delivering candidates mu da suke vying for elective posts a Borno, a Nigeria, insha Allah.
Daga ƙarshe, menene wato ma'ana shawarin ki ga mata?
Mata kar su yi fishi, kar su gaji, mu yi ta yi dai, wata rana Allah zai taɓa zuciyar mazan su ba mu space, kuma mu fita mu yi vying for elective post din, kuma su buɗa mana party structure a sa mu a ciki, su yi kokari don duk wani appointment da ake bayarwa ko wani abu din ma, sai kaga an ba an kai ka inda da dan za a dan samu abubuwan da za a yi party abin siyasan da shi ko kuma kwangila, ba a ba mata. Da kyar ne zaka ga an ba mace kwangila wai ta je ta yi, balle ma ita mata samu dan wani abun da zai dan ƙarfafa ta when it comes for zaɓe ta tashi ta fita. Because if you're going to vie for a ce ko senate ko kuma wani reps ko kuma House of Assembly, a je a tara mutane a ciyar da su, A dan ba su kuɗin mai ko dan mata a dan ba su magi da aka saba ana bayarwa na tafi ɗin ma, in baka da shi ba za ka iya yi ba. A sai civil servant kuma salarin ka ma guda nawa ne? So zaka ga yawanci kwangila kwangila din ba a cika ba mata irin kwangila masu ƙarfi wanda zai ɗaga su su nemi wani political abubuwa din ba.
Masu maiko kenan.
Yawa, muna roƙa a ɗan buɗa mata su samu su yi wannan.
To ita wannan tafiya naku na HAM ɗin nan wanda ke ƙarƙashin jagoranci ita wanda ta ƙirƙiri tafiyan, wato Barista Hadizatu Wani Mustapha. Wato akwai wanda za su suke shiga ne ko kuma na kowa da kowa ne, kowa zai iya shiga domin ba da tasa gudunmawa?
Kamar yadda na faɗa maka, all the six geopolitical zones muna da coordinators, kuma ta buɗe offices. Kamar ni na san a Maiduguri akwai office da aka kama. Muna da women leaders in each state na Najeriya gaba ɗaya. She's going to finance payment na wannan office din. A nan office a nan Abuja, she paid 10 million ta renting office a nan wurin United Surgicals ɗin nan. Kwanan nan za mu je mu yi mu buɗe office ɗin. Ta siyo wayansu campaign materials ɗinsu, ba don kuma ba, a taimaka a ga cewa party ta ci gaba, ta ci.
To ranki daɗe, muna godiya sosai da wannan lokaci da kika bamu, tare da fatan gaba idan muka neme ki zaki ƙara zuwa ki ziyarce mu a karo na biyu insha Allah rabbi. Masu kallon mu, za mu dakata a nan saboda lokaci. Duka duka a nan za mu da aya. Muna godiya masu kallon mu da sakonnin ku da suke ta turawa. Muna ba ku haƙuri na rashin wato samun mu da ba ku yi ba, tare da fatan alkhairi ga Maman Hauwa tare da wato Ladidi Kabuga, wato a kusan uwar ɗakin masa, da kuma Faro tare da Mama Abdul da makamantansu. Muna muku fata alkhairi tare da fatan za ku kasance da mu a ranar Litinin da misalin ƙarfe 1. A madadin hukumar gudanarwa na gidan talabijin na Kaftan Hausa, sunana Abdul Fattah Hassan da na jagoranci shirin, sai Idris ya sada da ku, sai kuma Mr. Suleiman wato ya lura mana da hoto, sai kuma bakuwar tamu wato Dr. Hauwa wato Mai Musa, wanda yake tsohuwar kwamishina ne na mata daga jihar Maiduguri. Tare da fatan zamu ne cikin ƙoshin lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah ya taimake mu.
Amin ya rabbi.
Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani. A kan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DTT 142 da DTH 414. Ina 'yan uwa ma abota shirye-shiryen Hausa. Tashar talabijin ta Kaftan TV ta yunkuro da ƙarfinta domin gamsar da ku. Tashar Kaftan TV, sabuwar duniya a tare da ku.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Kaftan TV na Hausa.
Mata maza duka sai ku kamo.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Tsofaffi sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Har da matasa duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
'Yan mata sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Yara ƙanana.